Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da kwamitin daƙile cutar malaria na ƙasa. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta amince da ƙudurin dokar samar da kariya ga ƙananan yara a jihar. An sake tashi daga ganawa tsakanin shugabannin ƙungiyar malaman jami'o'i da gwamnatin tarayya ba tare da cimma matsaya ba. A labaran kasuwanci da masana'antu, ƙungiyar ma'aikatar wutar lantarki sun yi barazanar shiga yajin aikin sai baba ta gani. A labaran ƙasashen ƙetare, ɗan takarar jam'iyyar adawa Raila Odinga ya ce bai gamsu da sakamakon zaɓen Kenya ba. A labaran wasanni, Elon Musk zai sayi kulob ɗin Manchester United. Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannun mu da sake saduwa da ku a cikin shirin labarai na gidan talabijin na Standard Voice, wanda ni Abdulmajid Badamasi Anka zan gabatar muku. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya naɗa attajirin ɗan kasuwa Aliko Dangote a matsayin shugaban kwamitin daƙile cutar malaria na ƙasa. Shugaba Buhari ya ce ya naɗa shi ne la'akari da ɗimbin gudunmawarsa a ɓangaren lafiya a nahiyar Afirka baki ɗaya. Shugaban ya bayyana hakan ne yayin ƙaddamar da kwamiti mai ɗauke da mutane 16 a ranar Talata, inda ya ce nasarar aiwatar da shirin zai taimaka wajen rage abin da cutar ke laƙumewa daga tattalin arzikin Najeriya da kusan naira biliyan 687 a shekarar 2022 da kuma naira tiriliyan 2 nan da shekarar 2030. Shugaban ya kuma sanar da kwamitin cewa baya ga inganta lafiya, shirin zai amfani zamantakewa da tattalin arzikin ƙasar. Sauran 'yan kwamitin sun haɗa da Shehu Ibrahim a matsayin sakataren da mataimakin shugaban ƙasa kan harkokin siyasa da tattalin arziki, sai gwamnan Ekiti Kayode Fayemi da kuma Sanata Yahaya Oloriegbe. Haka zalika akwai irin su shugaban kwamitin lafiya na majalisar Abubakar Dahiru da shugaban kwamitin majalisar na yaƙi da cutar sida, tarin fuka da malaria Dr. Ihenia da sakataren ma'aikatar lafiya ta tarayya Mahmuda Mamman da dai sauran manyan muƙarraban siyasa, hukumomi da ma'aikatu. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta amince da ƙudurin dokar samar da kariya ga ƙananan yara a jihar Zamfara da sauran batutuwan da suka shafi hakan. Da yake gabatar da rahoton gaban zauren majalisar, shugaban kwamitin haɗin gwiwa kan harkokin mata da yara da shari'a Kabiru Magaji Kwatarkwashi ya yi kira ga mambobin majalisar da su karɓi rahoton kwamitin. Jami'in hulɗa da jama'a na majalisar Alhaji Bayabiki ya yi nuni da cewa shugaban kwamitin ya shaida majalisar cewa la'akari da keɓantaccen ƙudurin da kuma yanayin masu ruwa da tsaki na jihar da suka hada da malaman addinin Islama da sarakunan gargajiya da kuma abokan hulɗar jama'a sun tsunduma cikin harkokin ƙasa da ƙasa, inda aka samu muhimman abubuwa da suka shafi haɗewa wajen kawo ci gaba a jihar. Kakakin majalisar Magara ya gode wa kwamitin kan haɗa hannu da masu ruwa da tsaki da nufin tattara bayanai don inganta abubuwan da ke cikin ƙudurin. Ya gode wa masu ruwa da tsaki da kuma abokan hulɗa irin su Save the Children, UNICEF da ƙungiyoyin mata bisa gudunmawar da suka bayar wajen ganin ƙudurin ya kawo wannan matakin. Gwamnan jihar Kano Abdullahi Umar Ganduje ya kafa wani kwamitin da zai binciki zargin karkatar da naira miliyan 352 a jami'ar kimiyya da fasaha da ke Wudil a jihar. A kwanakin baya ne wani kwamitin da aka kafa don binciken mahukuntan jami'an kan zarge-zarge ya miƙa rahotonsa ga gwamnati. Daga cikin shawarwarin da kwamitin ya bayar har da buƙatar bincikar yadda ake zargin karkatar da kuɗaɗen waɗanda aka ce na fansho ma'aikatan jami'ar ne. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Malam Mahmud Garba ne ya sanar da kafa kwamitin a cikin wata sanarwa a ranar Talata. Ya ce Gwamna Ganduje ne ya kafa kwamitin wanda ya ƙunshi hukumomin gwamnati da dama domin bin diddigin zarge-zargen. A cewar kwamishinan, kwamitin zai kasance ƙarƙashin manyan sakatarori na ofishin shugaban ma'aikata na jihar da ofishin sakataren gwamnatin jihar da na asusun 'yan fansho da na ma'aikatar kuɗi da babban mai bincike na jihar. Sauran sun hada da mai bincike na ƙanana da shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar da babban sakataren ma'aikatar ilimi, waɗanda dukkansu za su kasance mambobin kwamitin. Bugu da ƙari, sanarwar ta ce babban sakataren ma'aikatar shari'a na jihar ne zai kasance sakataren kwamitin.
Kwamishinan ya kuma ce nan ba da jimawa ba gwamnan zai rantsar da kwamitin a wata rana da za a sanar nan gaba. Gwamna Bello Matawalle ya samar da sabbin mashinoni kimanin 1,500 ga sabbin jami'an tsaron gari da aka kafa. A cewar sanarwar mai magana da yawun gwamnan jihar Zailani Baffa a ranar Litinin, gwamnan ya kuma samar da sabbin motocin yaƙi guda 20 na aiki don ƙarfafa aikin tsaro a faɗin ƙananan hukumomi 14 na jihar. Sanarwar ta ƙara da cewa za a kuma ba wa waɗannan jami'an tsaro makamai a hukumance domin samun nasarar fara ayyukansu. Ya ƙara cewa gwamnan ya yi alkawarin ci gaba da ƙarfafa ayyukan masu gadin al'umma ta yadda za su iya ba da gudunmawar da ta dace da ayyukan jami'an tsaro na yau da kullum. A yayin da take amincewa da nasarorin da aka samu a yunƙurin samar da zaman lafiya, sanarwar ta ce gwamnatin jihar ta ƙaddamar da lamba 112 a matsayin lambar kiran gaggawa da ake so 'yan ƙasa su rinƙa kira a koda yaushe idan suna neman taimakon gaggawa yayin da suke cikin wata matsala. Hukumar kula da hasashen yanayi ta Najeriya NIMET ta yi gargaɗin cewa akwai yiwuwar samun mummunar ambaliyar ruwa a jihohin Kebbi da Borno da Sokoto a 'yan kwanaki masu zuwa. Hukumar ta ce binciken da ƙwararru kan yanayin ƙasa suka gudanar ya nuna cewa jihohin Bayelsa da Delta ma na cikin babbar barazanar ambaliyar. Ga Rafi'a Mai Nasara ɗauke da ƙarashin rahoton.
Shugaban hukumar na ƙasa, Farfesa Mansur Matazu ne ya bayyana haka a Abuja ranar Talata yayin wani jawabi ga manema labarai. Ambaliyar dai yanzu haka tana can tana ɓarna a jihohin Jigawa da Sokoto sakamakon ƙaruwar ruwan sama, inda ɗaruruwan gidaje da gonaki suka salwanta. NiMet dai ta ce akwai yiwuwar ci gaba da samun ambaliyar bisa alƙaluman da sakamakon binciken nasu ya nuna. Ya ce wuraren da suka fi fuskantar barazanar su ne tsakiyar jihar Borno da arewacin jihohin Sokoto da Kebbi, ciki har da wani ɓangare na Kaduna da ma wani sashe na Bayelsa da Delta. A cewar shugaban NiMet, za a sami matsakaiciyar ambaliya a wasu ɓangarorin jihohin Kebbi da Zamfara da Niger da yammacin Kaduna. Sauran wuraren su ne wasu ɓangarorin jihar Filato da Nasarawa da Taraba da kudancin Borno da Yobe. Farfesa Matazu ya kuma ce za a sami 'yar ƙaramar ambaliya a sauran sassan Najeriya. Rafi'a Mai Nasara, labaran SVTV.
To a gaida Rafi'a Mai Nasara. An sake tashi daga ganawa tsakanin shugabannin ƙungiyar malaman jami'o'i da gwamnatin tarayya ba tare da cimma matsaya ba. Da wannan dalilin kuwa ƙungiyar malaman jami'o'i za ta ci gaba da gudanar da yajin aikin da take yi har sai baba ta gani. Malaman da ke yajin aiki sun gana da kwamitin Farfesa Nimi Briggs a ranar Talata a hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa da ke Abuja, tare da fatan ganin an shawo kan matsalar, amma aka tashi daga taron ba tare da an cimma wata matsaya ba. Wani jigo a ƙungiyar ta malaman jami'o'i wato ASUU, wanda ya nemi a sakaye sunansa, ya shaida wa manema labarai cewa mambobin kwamitin sulhu na Briggs ba su zo da wani sabon tayi a kan teburin ba. A maimakon hakan, majiyar ASUU ta ce kwamitin ya roƙi malaman da su dakatar da yajin aikin da suke yi tare da yin alkawarin cewa za a sanya damuwarsu a cikin kasafin kuɗin shekarar 2023. Majiyar ta ce taron, wanda aka fara shi da misalin ƙarfe 12 na dare, ya shafe kusan sa'o'i 3 ba tare da cimma matsaya ba. 'Yan bindiga sun sace kwamishinan yaɗa labarai da al'adu na jihar Nasarawa, Yakubu Lawal. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar, DSP Rahman Nansel, ne ya tabbatar da sace kwamishinan a cikin wata sanarwa da aka raba wa manema labarai a ranar Talata a Lafiya, babban birnin jihar. Ya ce tuni rundunar ta tura jami'anta da za su bi sahun 'yan bindigar da nufin ceto wanda abin ya shafa. Rahotanni sun bayyana cewa 'yan bindigar sun sace Lawal ne a gidansa da ke garin Nasarawa Eggon a ƙaramar hukumar Nasarawa Eggon ta jihar. Lamarin, wanda ya faru a ranar Litinin, ya ƙara haifar da firgici a yankin da kuma wasu 'yan bindiga da suka kashe wani malamin makaranta a ranar Asabar. An gano cewa 'yan bindigar sun kai farmaki gidan kwamishinan ne da misalin ƙarfe 8:45 na dare, inda suka fara harbi a iska, lamarin da ya tsorata mazauna yankin kafin su yi awon gaba da shiya. Haka kuma wata majiya daga ɓangaren iyalinsa ta tabbatar wa manema labarai cewa an kwashe sama da minti 30 'yan bindigar na harbe-harbe Gidan kafin isowar jami'an tsaro. Ana sa ran shugaban ƙasa Muhammadu Buhari zai gabatar da kasafin kuɗin shekarar 2023 ga Majalisar Dokokin ƙasar a watan Satumba. Babban daraktan ofishin kasafin kuɗi na tarayya, Ben Akabueze, ne ya bayyana haka a ranar Litinin a Abuja wajen horar da 'yan kasuwa kan tsarin kasafin kuɗi ta hanyar amfani da tsarin hada-hadar kuɗin gwamnati. Rahotanni sun bayyana cewa an shirya horon kwanaki 2 a faɗin ƙasar kan shirin kasafin kuɗi ga jami'an kasafin kuɗi sama da 4,000 da aka zaɓo daga ma'aikatu-ma'aikatu da hukumomin gwamnatin kimanin 900. Ga Samira Ibrahim ɗauke da ƙarashin rahoton.
Babban Darakta Janar na Ofishin Kasafin Kuɗi na Tarayya, Ben Akabueze, wanda ya samu wakilcin Darakta mai kula da harkokin kashe kuɗi a Ofishin Kasafin Kuɗi, Mr. Fabian Ogbu, ya ce gwamnatin tarayya a ƙarƙashin Shugaba Muhammadu Buhari ta ƙudiri aniyar tabbatar da daidaito da kuma shirye-shirye a kan lokaci wajen miƙa kasafin kuɗi da kuma amincewa da shi a duk shekara a matsayin wani ɓangare na sake fasalin kare kuɗaɗen jama'a. Mr. Akabueze ya koka da cewa hukumomi da ma'aikatu ba sa nazarin da'awar kiran kasafin kuɗi kamar yadda ya dace, saboda haka suna yin kurakurai da ya kamata a kauce musu idan sun bi sassan da suka dace na da'awar kasafin kuɗi. Ya ce babban makasudin wannan horo shine samar da ci gaba da horo don baiwa ma'aikatan kasafin kuɗi ilimi da ƙwarewa da kayan aiki da suke buƙata domin shiryawa da miƙa kasafin kuɗin shekarar 2023. Ya ce ana kuma shirya kasafin kuɗin shekarar 2023 tare da tsare-tsare na gwamnatin tarayya kamar yadda aka bayyana a cikin da'awar kiran kasafin kuɗin shekarar 2023 da sauran dokoki da ƙa'idoji. Ƙarshen rahoton kenan. Samira Ibrahim, labaran SVTV.
To a gaida Samira Ibrahim. Gwamnatin jihar Zamfara ta ba da umarnin mayar da cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Damba zuwa matsayin babban asibiti. Mataimakin gwamnan jihar, Sanata Hassan Muhammad Nasiha, ne ya bayar da wannan umarnin yayin da ya kai ziyarar aiki karo na biyu a cibiyar yaƙi da cututtuka ta jihar da ke Damba da kuma asibitin ƙwararru na Yariman Bakura Gusau. Da yake zantawa da manema labarai jim kaɗan bayan kammala aikin duba asibitin ƙwararru na Yariman Bakura, Jarman Gusau ya ce ziyarar ta biyo bayan ziyararsa ta ƙarshe da ya kai a cibiyoyin biyu da nufin ganin wa kansa matakin bin umarnin gwamnatin jihar kan yadda ya kamata masu gudanarwa da ma'aikatan za su iya inganta ayyukansu don ci gaban jiha.
Kamar yadda na faɗa, ba daidai ba ne mu bar asibiti irin haka. Tunaninmu na COVID kamar zai ɗauki lokaci, alhamdulillah Allah ya kawo mana kusan mu ce sauƙin shi da ƙarshen shi. Wannan wuri mun kashe dukiya mai ɗimbin yawa, gwamnati ta yi ƙoƙari. Komi akwai, akwai gadaje, akwai kayayyakin tiyata, akwai lab. Idan muka batta haka za a daɗe ba ta zama ta amfana da al'umma ba. Damɓa wuri ne wanda yake akwai al'umma da yawa a ciki. Muka ga cewa mahi a'ala shine mu kawo ma'aikatanmu mu mai da wurin nan asibiti ta kowa da kowa. Kuma bi iznillahi ta'ala na tabbatar da ba da ta aka fara wannan aiki za a ga amfanin abu.
A cibiyar yaƙi da cututtuka masu yaɗuwa ta Damba, mataimakin gwamnan ya duba dukkan kayan aikin da ake da su tare da bayar da umarnin miƙa cibiyar ga ma'aikatar lafiya domin ci gaba da shirye-shiryenta na mayar da cibiyar zuwa matsayin na babban asibiti. Ya kuma yin umarni da cewa an ba da wa'adin makonni 2 ga ma'aikatar lafiya don tabbatar da cewa cibiyar ta koma babban asibiti. Yanzu kuma zan haɗa ku da Nazifi Abubakar Zaki domin jin labaran kasuwanci da masana'antu.
Audio Jungle. Audio Jungle.
A gaida Abdulmajid Badmasi Anka, masu kallon mu sannunku da ƙoƙari da kallon shirye-shiryenmu, inda muka sake haɗuwa da ku a filin labarun kasuwanci da masana'antu na SVTV.
A matsalar wutar lantarki a Najeriya na iya ƙara ƙaimi daga ranar Laraba, yayin da ƙungiyar ƙwadago ta umarci ma'aikatan da ke aikin samar da wutar lantarki da su sassauta kayan aiki tare da fara yajin aiki na sai baba ta gani kan matsalolin da ake fuskanta tsakanin ma'aikata da kuma kamfanin rarraba wutar lantarki na Najeriya. A ranar Talata ne takaddama ta ɓarke tsakanin ƙungiyar ma'aikatan wutar lantarki ta ƙasa da kamfanin rarraba wutar lantarki na Najeriya a hedikwatar kamfanin rarraba wutar lantarki da ke Abuja. Sun koka ne akan yadda gwamnatin tarayya ta gaza biyan tsofaffin ma'aikatan kamfanin wutar lantarki na Najeriya da suka lalace a watan Disamban shekarar 2029. Ma'aikatan da suka koka da yadda ƙungiyar ma'aikatan wutar lantarki ta ƙasa suka ce hakan wani share fage ne na yajin aiki da ake sa ran za a fara daga ranar 17 ga watan Agusta. A wata takarda mai taken ɗaukar mataki, babban sakataren ƙungiyar ma'aikatar wutar lantarki ta ƙasa, Joe Ajaero, ya umarce su da su tabbatar da bin doka da oda, yana mai shan alwashin gurgunta ayyukan kamfanin rarraba wutar lantarki na Najeriya a faɗin ƙasar nan. Haka kuma farashin iskan gas a Turai ya yi tashin goron zabi a ranar Talata, lamarin da ya ƙara ta'azzara fargabar koma bayan tattalin arziki a yayin da yankin ke fuskantar hasashen rabon abinci biyo bayan rarrage kayayyakin da Rasha ta yi a yaƙin Ukraine. A halin da ake ciki, farashin man fetur ya ƙara lalacewa kwana ɗaya bayan faɗuwar sama da kashi 5 bisa fargabar buƙatar da ake yi za ta ragu saboda koma bayan tattalin arziki ko kuma tafiyar hawainiya a manyan ƙasashen kamar China. A Turai, farashin iskan gas ya haura kusan kashi 10 a cikin ɗari a lokaci guda zuwa sama da Euro 250 a kowace sa'a megawatt, mataki mafi girma tun farkon Maris, jim kaɗan bayan mamayar da Rasha ta yi wa Ukraine. Rage jigilar makamashin da Rasha ke fitarwa kusan kashi 20 a cikin ɗari na iya aikin bututun Nord Stream 1. Da alama hauhawar farashin iskan gas zai iya jefa ƙasashen Turai a cikin koma bayan tattalin arziki. Ƙarshen labarun kasuwanci da masana'antun kenan. Nazifi Abubakar Zaki, na barku lafiya.
To a gaida Nazifi Abubakar Zaki. Yanzu kuma ga labaran ƙasashen ƙetare. Ɗan takarar da ya sha kayi a zaɓen shugaban ƙasar Kenya, Raila Odinga, ya yi watsi da sakamakon zaɓen da ya ba abokin takararsa William Ruto nasara. A ranar 9 ga watan Agus ɗin shekarar 2022 ne hukumar zaɓe ƙasar ta bayyana William Ruto, wanda shine mataimakin shugaban ƙasar mai ci, a matsayin wanda ya lashe zaɓen. To sai dai kwamishinonin zaɓe huɗu daga cikin bakwai sun ƙi amincewa da sakamakon har yanzu, bisa dalilin su na cewa ya saɓawa adadin ƙuri'un da aka kaɗa. Mataimakiyar shugaban hukumar zaɓen ƙasar, Juliana Cherera, ta shaida manema labarai cewa ita da wasu kwamishinonin zaɓe sun ƙi amincewa da sakamakon ne bisa biris ɗin da tambayoyinsu da shugaban hukumar ya yi yayin bayyana sakamakon. William dai ya samu nasara kan Odinga da 'yar tazara kaɗan, inda ya samu kaso 50.49, yayin da Odinga ya samu kaso 48.5 cikin ɗari. Wani lauya mai suna Bobby Ikangi ya ce idan kotun koli ta yi watsi da sakamakon zaɓen kamar yadda Odinga ke da muradi, za a sake zaɓen ne cikin watanni 2 masu zuwa. Lauyan ya ce idan kuma ba a yi hakan ba, nan da sati guda za a rantsar da William a matsayin halastaccen shugaban ƙasa. Yanzu kuma ga Yusuf Muhammad ɗauke da labaran wasanni.
To madalla, a gaida Malam Abdulmajid Badamasi Anka. Yanzu kuma ga cikakkun labaran wasannin na wannan rana daga nan gidan talabijin na Standard Voice Gusau. Da farko za ku ji cewa hamshakin attajirin nan na Tesla, Elon Musk, ya bayyana ƙudurinsa na siyan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United. Elon Musk dai ya bayyana haka ne a shafinsa na Twitter, inda yake cewa yana shirin sayan ƙungiyar ne wacce ke fama da ƙalubale a gasar Firimiya ta bana. Kafin wannan lokaci dai, an yi ta yaɗa wannan jita-jita, inda mutane suka ɗauki maganar a matsayin wasa, amma yanzu da kanshi ya tabbatar da hakan. Ƙungiyar dai a halin yanzu ta koma ƙasa a saman teburi a gasar ta Firimiya sanadiyyar rashin nasarar da ta yi a wasan da suka buga da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford, inda ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Brentford ta doke ƙungiyar ƙwallon ƙafan ta Manchester United da ci 4-0. Elon Musk dai ya kasance yana yawan wallafa labarai a shafukansa na Twitter, inda ya sha cewa ba zai taɓa sayen wata ƙungiya ta wasa ba. Dangane da ƙimar kasuwancin hannayen jari ta yanzu, sanadiyyar sayen ƙungiyar ta Man United, ɗaya daga cikin manyan ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa a duniya, Elon Musk zai kashe kuɗi aƙalla Euro biliyan 2. A halin yanzu magoya bayan ƙungiyar ta Man United ba su jin daɗin jagorancin mai riƙe da ƙungiyar, inda har ta kai ga suna kira da ya tafi ya bar ƙungiyar. Duk a cikin labaran na wasanni, tsohon mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rangers, Ali McCoist, yana kira ga ɗan wasan baya na Najeriya Leon Balogun da ya dawo ƙungiyar ya ci gaba da buga wasa. A watan Yuni ne dai ƙungiyar Guest ta saki ɗan wasan Balogun bayan kwantiraginsa ya ƙare a ƙungiyar. Ɗan wasan mai shekaru 33, wanda ya lashe kofuffukan gasar Firimiya a ƙungiyar Scotland a tsawon shekaru 2 da ya yi a ƙungiyar. Ɗan wasan dai har yanzu bai samu sabuwar ƙungiyar da zai ci gaba da taka ledan ba. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Rangers sun tashi ci 2-2 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSV a wasan farko na zagaye na biyu a gasar cin kofin zakarun Turai, inda suka buga wasan a gida a daren Talata. Tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Giovanni Ven sun koka a wasan da suka buga a baya-bayan nan, inda kocin ƙungiyar McCoist ya buƙaci ganin an dawo da ɗan wasan Balogun ƙungiyar. To masu kallon mu, ƙarshen labaran wasannin kenan na wannan rana na nan gidan talabijin na Standard Voice da ke Gusau. Tare da ni Yusuf Muhammad Dosara ke cewa a huta lafiya.
To a gaida Yusuf Muhammad. Masu kallon mu duka-duka an nemi haka ƙarshen labaran, amma kafin in sallama da ku ga bitar muhimman kanunsu. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ƙaddamar da kwamitin daƙile cutar malaria na ƙasa. Majalisar Dokokin Jihar Zamfara ta amince da ƙudurin dokar samar da kariya ga ƙananan yara a jihar. An sake tashi daga ganawa tsakanin shugabannin ƙungiyar malaman jami'o'i da gwamnatin tarayya ba tare da cimma matsaya ba. A labaran kasuwanci da masana'antu, ƙungiyar ma'aikatar wutar lantarki sun yi barazanar shiga yajin aikin sai baba ta gani. A labaran ƙasashen ƙetare, ɗan takarar jam'iyyar adawa Raila Odinga ya ce bai gamsu da sakamakon zaɓen Kenya ba. A labaran wasanni, Elon Musk zai sayi kulob ɗin Manchester United. A madadin waɗanda suka taya ni kawo muku wannan shirin, sai ni Abdulmajid Badamasi Anka ke cewa mu haɗu a wani lokaci.